'Yan majalisar jiha, na tarayya, na sanatoci, na gwamna da na shugaban ƙasa, duk sai an gama shi kafin 3 ga watan 6. Kaga daga 3 ga watan 6 baka da wani aiki da za ka yi wanda yake kai ɗan takara ne, banda kamfen ta hanyoyi daban-daban. Saboda haka a wannan tsarin muna da kimanin wata 9. Za a yi zaɓe na farko ranar 25 ga watan 2 na shekara mai zuwa. To daga wannan June, in ka ƙirga da June ɗin, tunda kwana 3 aka ce, July, August, September, October, November, December, January, shi ma kansa February watan guda ne, domin lokacin 25 ɗin saura 'yan kwanaki kaɗan ya ƙare. Saboda haka wata 9. Saboda haka wannan ai kamar mu ne muka ce a je a tsara domin a samu lokaci. Idan aka samu lokaci, kaga kowa zai fito zai magana, jama'a za su ga 'yan takararsu, jama'a za su sa su a sikeli. Shekara ta 2023 ba lokaci ne na experiment a shiga cikin wato ɗakin gwaje-gwaje ana lallekawa ana gano. 'Yan Najeriya za su so su san waye ne wannan, me aƙidarsa, me tsarinsa, me ya yi a da. Ta wannan ce za su samu tsari. Shi sa da yawa wasu gwamnoni daga mutum yana ta yawo, ana ta zirga-zirga gabar da yamma, kudu da arewa, kana ta kulle-kulle, kana ta makirce-makirce. Wannan ba shi ne siyasa ba. Siyasa ka tsaya a gida, ka yi sample. In an tambaye ka mai kai, ba ma za a tambaye ka ba, an san ka. Kuma duk wanda yi wani abu a jiharsa da ya samu dama, in ya samu wannan abin da ifi wannan dama, zai yi abin kirki a cikinsa. Saboda haka akwai isasshen lokaci. Ko mun gode wa Allah da 'yan Najeriya za su ga ga wane da wane da wane, kowane ɗan takara za a tsaye da shi. Wanda yake zaton zai sa wanda ake so kawai shi kira sa shi a naɗa shi, jama'a su zo su zaɓe shi, kaga akwai kuskure. Abu ne za a tafi kamar dawaki ne za ka zaɓo su wanda za a yi gudu kilomita 100, sai ka je ka kawo rubabban doki wanda ya tashi ma kilomita 1 ma ƙarshen da sai dai ya kwanta. Ka kana da matsala. To wannan shine babban jin daɗin da aka kawo a wannan lokaci na dimokuraɗiyya, yanda INEC suka shirya lokaci mai tsawo na a san su wane ne ne suke wannan takara. Mutane su darje su zaɓa, haka kuma dimokuraɗiyya ta ce. In ka ci mai hankali, waɗanda suke wata jama'iyyar su taya ka murna. Kuma gashi mun gama misali Jonathan shekara ta 2015 da ya faɗi zaɓe, ya ce ya faɗi zaɓe ya haƙura. Kaga ya samu daraja. Inda ya yi ta kokawa, yana ta kutukuci, yana ta wane ne, da yanzu kana nan ana cewa za a kai shi ICC, za a je a yi masa shari'a kaza, za a kai shi Hague, za a yi kaza, za a yi kaza. Ba haka yanzu ya zama wani champion ne shi na dimokuraɗiyya. Ina yawo ƙasashe ƙasashe ana waye. Duk da Najeriya suna so su dawo da shi, su ba shi takara, Allah sa ma su ba shi.
Allah sa a ba shi, Excellency.
Kwarai da gaske.
Kaga lakwalakwa ne?
Ai duk lakwalakwa ne a ciki dama. Ai dukkanin lakwalakwa ne. Wannan ɗin da aka faɗa shi ne ake ganin sa dama. Ai kamar wannan da aka yi, mutumin da duk su kansu ba abin da ba su faɗa ba Najeriya a kansa. Mu ma mun faɗa. Ba abin da bai ba a garin nan domin su ci. Amma duk an yi shekara 8 ba wanda ake gani kuma wanda yake zakakuri kamar sa. Kaga akwai matsala. To matsalar shine wane ne za su kawo? Ina yake? Wanda zai zo ya kalli 'yan Najeriya ya ce shi ya san ma menene ake ciki.
Excellency, kalamanka sun nuna kana gamsuwa sannan a hankali da salon kamun da hukumar zaɓe ta ƙasa Najeriya a halin yanzu a wasu wuraren kamar da ka faɗa yanzu. A ɗan tsakanin nan kuma babban fargabar da ake yi a tsarin shine ko dai haka ne ko ba haka ba ne, ko an shirya ko ba a shirya, cewar maganar inconclusive ko ya zama doka cewar ba ita, domin tana ta kawo rauni da firgici a cikin dimokuraɗiyyar Najeriya. Ya kake kallon wannan kalma da mizaninta a dimokuraɗiyya da kuma yadda za a magance ta domin tana gara wani abu na kawo rauni?
To gaskiya dole sai an hukumar zaɓe da hukumar jami'an tsaro dole sai sun yi tankaɗe da rairaya. Duka bargurbi da ake da su a cikin tsari na INEC, wa'anda da tsarinsu aka je aka yi wannan inconclusive. To in suna so a samu zaɓe mai kyau, to ba ma wai a cire su da Kano ba, sai an raba su in suna so su samu darajarsu. Domin ko ka yi ko ba kai ba, idan sakamako ya fito mara kyau, Kai shugaba da sauran shugabanni duk mun san su, duk mun san abin da suke. Haka jami'an tsaron nan akwai waɗanda suke kawai 'yan jam'iyya ne, ana kallon su da yawa. Yaranmu sun kai ƙararsu wurin shugabanni, da yake su ma shugabannin ba su gane ba ko ba su iya ba ko kuma haka suke so, ba su yi komai a kai ba. Akwai wanda suke alfahari su ne shugabannin. Ka tambaya da yawa yanzu mu a cikin mun ka tambaya wane ne shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, ba wannan da suke ta yawo suna ko tsiya-tsiya ko waɗansu abubuwa ba ne, suna nan a cikin jami'an tsaro, su ne suke yi. Kasan ko ina akwai bargurbi. Waɗannan su suke ɓata tsarin dimokuraɗiyya. Jami'in tsaro kamata a iya zama alƙali, ba ruwansa. Suna nan sai a kasu kuɗi, suna nan sai su yi abin da suke so, su karɓi kuɗaɗe, muna kallon su suna yin abubuwan da suke so. Duk irin wannan abubuwa ake so a gyara a ƙasa. Waɗansu sun shiga da yawa ma za ka ji labari abubuwan da suke faruwa akan hanya wuraren da yawa daga cikinsu a ciki. Kuma shi armed robbery ai iri-iri ne. Yanzu wannan shi wannan Abba Kyarin nan da aka yi, ai su ne suka zo suka yi aiki a nan. Amma kaga abin da ke ta tasowa, bindiga bam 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 a kansa. Mun san za ta faru. Ba yadda za a yi, duk wanda yake irin wannan suna nan. Wa'annan wanda muke zargi a kai, magana ce ta lokaci, duk da tun su sai ya fito. Mu suna nan a cikin alƙalai wajen shari'a wanda ake kashi mu raba da su, wanda ake yin abubuwa. Wannan gwamna hala fari yake ya kai kuɗi ya ce ku rabu da su, mun san abin da za su ba mu. Duk mun san su. Duk abin da kake fa kar ka ɗauka ka ce ba a sani ba. Kuma wannan in ba su kamar jami'an tsaro zuwa INEC zuwa alƙalai an samu gyara, an samu tsari ba, wannan fitintunu da suke ta samuwa za su ta ci gaba. Yanzu wanda aka aiko wani AIG ne ko DIG ne zo wannan dan Cross River, ko rasa aka yi daga soja daga abin da shi ya zo kwamishinan 'yan sanda nan ya tsare shi, ya ce kar ya fito. Allah yana maganin su a hankali a hankali. Dukkaninsu waɗanda suka ɗauki wannan zunubi na dimokuraɗiyya, in Allah ya yarda duka sai asirinsu ya tonu. Kuma da ranmu da lafiyarmu mun gani, mun gani. Shi kansa IG da su ake haɗa wata shekara 3 da rabi kan zo garin nan. Kuma kwamishina na ne fa nan, Idris kwamishina na ne. An zauna lafiya, kawai sai aka turo shi a lokacin nan 2015 ya zo ya tabbatar da Jonathan ya samu 25%. Ya zo ya ce, ya zo ina zuwa na ofis, sai aka zo aka ce kwamishina 'yan sanda ya zo yana so wai ku haɗu a neutral ground. Na ce waye kwamishina 'yan sanda? Aka ce Idris. Idris ɗin da ya tafi daga nan muka an yi a cire shi, ya yake da suna MD Abubakar, tun lokacin ni da shi muka yi magana zai cire shi, ce kar ka cire shi. Ya zo zai tafi NIPS, muka yi masa goma ta arziki tafi NIPS. Daga NIPS aka kai shi Nasarawa, daga Nasarawa kawai sai aka kawo shi nan. Ya zo muka ya zo sai ya ce wai mu haɗu a neutral ground. Na ce na ne neutral ground? Wai ba a game house ba, ba game house ba. Wannan Idris ɗin in fita in tafi hotel za mu je da shi, ya zo kwamishina. Na ce karɓi da shi, shiga harkar ka. Bayan kwana 2 sake dawowa ya ce fa ina so. Na ce wai kai wannan mutumin da yake ta gudu menene matsalarsa ne? Mutumin da yake na san shi, ya san zai shigo gidan nan zai yi abubuwa, ba bako ba ne ba. Sai ce wallahi turo shi aka yi a bashi 25 cikin 100 duk yadda za a ya karya APC a Kano. Zai to karɓi da shi, ba zan gan shi ba. Sai ta zo yana ta roƙon Allah, roƙon Annabi, lalle in gan shi. Na ce to zai zo Government House, ya ce zai zo dina nake so. Zai ce to zo Government House. Ni gwamna ne, ba zan tafi hotel ina meeting ko in tafi wani guest house ko waɗansu abubuwa ba. Inda zai zo ɗin ma ai wani zan dakatar da na yi na gama da shi abin akalla na yi rage lokacin tafiya da sauransu. A taƙaice dai zo muka yi magana, ba su samu 25% ɗin ba. Amma saboda gwamnatin APC ba ta da labari, mu da za ta yi shawara da mu ba za ta yi shawara da mu ba. Mu da muke masoya muke kare su, muka yi rigima aka yi waye, ba samu 25% ɗin ba, sai muka zama makiya. Ina zaune wani yaro ɗan majalisar jiha tarayya sai ya bugo min waya. Kana gida? Na ce zan zo. Izo ya same ni ya ce to kwamishinan kafa ya zama IG. Ya zama IG ya ce to alhamdulillah, Allah ba mu sa'a. Wanka shi sai bugo waya haɗa mu da shi muka yi magana. Ga gidana ga nasa a Maitama.
Ina da al'adar duk inda na je sabon guri sai na ca gabar da yamma, kudu da arewa, duk na je na ce ni ne Rabi'u Kwankwaso, na zo ga gidana. Duk yadda zan yin gan shi ya ƙi yadda, saboda ya san mai laifi ne, ya san bai kamata ya karɓi wannan mukamin ba. Su ma da suka bashi ba su da information. Musiliu Smith, 1998 da 99, lokacin da aka zo zaɓe, wannan gwamnan na Kano da Allah ji ƙarin Sanata Hamisu Musa, al'ada ce za a zaɓe a ɗauka a ba wani mutane a ce gashi gashi. Suka je ran wata Alhamis, gobe Juma'a, Asabar za a zaɓe. Suka tada ina ta sallah, ina ta Nafilfili.
Na bulbuli.
Ya yi sallan magariba, ya yi kaza, ya kaza, rana ina azumi na Alhamis. Suka ci abinci, suka ce to mun zo ne mu gaishe ka kaza da kaza. Duk yadda za a yi a ce da shi ya kamata ya kaza, ya ce ba ruwa na. Kuma ko Rabi'u Kwankwaso ɗan takarar ku ci zaɓe za a bashi. Eh, haka suka dawo. Ina zuwa Obasanjo ya tambaye ni, akwai wani IG ɗinka ka san shi kaza da kaza, ce ƙwarai da gaske. Sai na bashi labari. Na ce wannan mutumin duk abin za ku bashi a duniya ku bashi. In taɓa ganin ɗan sanda irinsa. Kwana kaɗan daga nan aka ɗauke fiyat, lokacin Obasanjo aka bashi shine Inspector General of Police. Mutumin kirki mai daraja. Kuma saboda wannan darajar yanzu shi yanzu nan da ake yau shekara nawa? 99 fa nake gaya maka. A yau ɗin nan shine shugaban hukumar 'yan sanda wacce Naja'atu take memba, shine chairman. Kowa so yake amfani da mai daraja. Amma shi yanzu wannan da i kwanan nan yana ina, kana jin sama? Ya bata, ya bi rububi, ba zai kuma tashi ba har abada.
Excellency.
Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi alheri, ko kana ɗan sanda, ko kana wani INEC, ko kana wani abu. Yanzu wannan wanda suka ƙwace mana, aka haɗa baki da su aka ƙwace mana zaɓe. Kana da za su yi wata daraja? Kana da za mu sake yarda da su? Duk abin da za a yi za mu yarda da su su sake wani zaɓe. Sai dai su kai su wasu guraren. Amma dole sai mun ɗauki mataki an kama na mutanen arziki. Haka su ma jami'an tsaron wa'annan wanda aka ajiye. Akwai wanda aka ajiye su tun da suka so ba, tun suna da suka gama wannan makarantar 'yan sandan nan suke a nan garin. Duk abin da za a yi wannan mutane masu rashin mutunci sai sun je sun ce sun ba da kuɗi an ba su a Kano. Saboda su yi rashin mutunci. In ka fito dan adawa ne kai, su za su dake ka, su za su ɗaure ka, su za su yi maka kaza, su kulle ka. Kullum yaran mu suna nan suna ta fama da su. Haka alƙalai, akwai alƙalai guda biyu, ina jin duk sunansu ɗaya. Duk wani ɗan Kwankwasiya da yi wani abu bai fi laifi ba, shi za a kai waje a ɗaure su. Su suna wasa da siyasa, suna zaton tsumma ce. Sannan nake neman gwamna a nan wani gani ba sa ba ma a bani chance zan ci zaɓe. Amma ba su san aikin da aka yi. Allah ji ƙan Lawan Kaita, 1999 ya zo ya je same ni a Gandu. Rabi'u, na ce ranka ya daɗe. Allah kaɗai shi ne zai hana ka zama gwamna a Kano. Shi ranka ya daɗe. Ya kai ka sani? Haba Rabi'u. Ai ni mu yan su ya iyayenku ne fa a siyasa. Na ce gaskiya ne. Muka yi zance muka gama, sai da na raka shi mota. Na ce ranka ya daɗe. Inda darajar ka 10 ce a gona, na ninka yau sau 10. Na ce me yasa? Yace da ni me yasa? Na ce abin da yasa, saboda kai gogaggen ɗan siyasa ne. Mahaukata da suke yawo duk su gane ba.
Shi ya gano sirrin.
Shi ya gane sirru. Lawan Kaita, Allah ji kansa. Yanzu wannan abubuwan da muke taya gari, wani gani suke shirme miki. Shashanci ake, ai ba a karɓa ba a kudu, ai ba a karɓa ba a gaba. An wa jama'a hidima. Shekara da shekaru ake shuka alheri. Shi sa da kasan tashin bindiga bam, wannan jama'iyyar ta fita. Duk inda ka je ka shiga, akwai wani abokin Rabi'u Kwankwaso, akwai wani wannan mutumin Rabi'u, kuma duk konnen sun san shi a matsayin mutumin kirki, mai magana ɗaya, mai dattako, mai sanin ya kamata ko mai san a taimaka. Saboda haka dole akwai gyare-gyare na INEC, akwai gyare-gyare na 'yan sanda, kuma gyare-gyaren nan dukkaninsu ba wai a Kano ba ne kaɗai. Kuma waɗannan abubuwan da suke shine dalilin da isa ake fama da wahala a ƙasar nan. Yau ƙasar nan duk wani aiki da kake yi ba ka adalci wa jama'a. In ɗan sanda ne kai gani kake kawai ɗan sanda na aka kama, amma sai ka je gidanka ba ruwa. Ɗan sanda sai ka je kan hanyar ka ba kyau. Ɗan sanda sai ka je wani guri a je a kame ka. Ɗan sanda sai ka je wani, saboda kai ba adalci kake ba. Haka mu ma 'yan siyasa mu ne ma ƙololuwar rashin adalci. Mu ɗin ma za a yi ta yawo, yanzu kake mun magana ba da kuɗi. Ya kamata a yi siyasa a ce waye mai daraja, tsakani da Allah waye zai iya yi, tsakani da Allah waye zai ci zaɓa. Amma jam'iyyu ba haka suke ba. Kawai son zuciyar suke bi.
To duk wannan kowa yana hura wa kowa wuta a Kano da ma Najeriya, shi sa kaga zaman lafiya ya kuma in ba an tsaya an gyara ba, to wannan abin kamar fandisho. Saboda haka kowa sai ya gyara gidansa.
Excellency, a baya ɗazu a fage na dimokuraɗiyya ko siyasa sai kake cewa akwai yafiya tsakanin da waɗanda aka saba, wasu ma ba ma laifin suka ko ma ba ma su suka ƙyarta a shanan laifin ba. To akwai gefen yafiya a fagen mulki, Excellency. Kalamanka na baya sun nuna ga dai nasarar nan ta to gadan gadan, mukaddara an samu nasarar nan, akwai yafiya a fagen mulki?
Ƙwarai da gaske, ba yafiya za ka ce ba, adalci. Ai adalci ake. Abin da zai cutar da jama'a, kowaye ko ni ne na sai in gyara. Sannan aka soma ihu an tafi an gine ƙofar masallacin Fage ɗin nan. Ai na jin tun daga gwamnatin suka je suka yi wa mutane yar ƙofa haka kamar ta maciji ko bera, inda mutane za su shiga ciki. Haka ake so masallacin Juma'a, masallacin da aka yi na ba fa na yau ba ne, ba na gobe ba ne, nan da shekara 1000 fa wannan masallacin. Kana san mutanen suka ɗebi ƙofar mata ɗin nan, kana san mahaukata ne? Kana san da suka ɗebe shi sun cika gurin? Har ne gwamna na gama sannan nake zuwa kullum sai na waiwaya baya, duk bayan nan fa fili ne. Shi sa muka ɗauki interlock daidai da mutane suke kawai, muka yi interlock muka kare inda mutane suke a halin yanzu. Shekara 100 masu zuwa wanda suka zo su kuma sun cika gurin, sai wani gwamnan sai ya yi baya. Amma idan ka ƙyale kai shaguna, in ka ƙyale aka kashe kuɗaɗe aka yi waɗansu abubuwa, babban matsala ita ce idan wa'annan mutane suka zo ya za su yi? Gidajen wa za a je a rushe a yi sallah? Ko an daina sallah kenan? Ko kuma mutanen kana san ba karuwa za su yi ba, raguwa suke a Najeriya? Ai karuwa suke yi.
Ya adadin.
Saboda haka duk mutane da ka gani yanzu hanyar mu nan da muna tawa da keke nake tawa daga Kwankwaso nake shigowa tashar nan tawo, hagu da dama baki ya ganin ka fili ne. Mutane masu daraja, masu mutunci kenan, masu ƙwaƙwalwa. Ilimin su ba wani mai digiri kaza, mai digiri kaza, amma wannan grade 2, wasu ma grade 3, wasu ma kaza. Wa'annan su ne masu hankali, masu hangen nesa.
Wani ma'auni ya
Wa'annan mutanen sun hango wata rana Kano za ta fi yadda suke a wata yawancin su duwanda suka yanzu ba sa nan, amma sun hango mana. Yanzu kuma mu aikinmu ne mu hango mu ma shekara ɗari ɗari kaza da za ta zo. Amma a matsayin shugabanci ka ƙyale wa na baya, inda ka zo ka rufe wannan guri, ya za a yi?
Wani ma'auni da kai ta magana ƙasar na, Excellency, ƙasa ƙasa nan sai yake nuna cewar an yi gwamnati tsakaninka da Sardaunan Kano ma Dr. Ibrahim Shekarau tsawon shekaru 16 a jere. A tsakanin kuɗin nan ba wanda ya ci gefen ƙasar na cikin shekara 16. Me hakan yake alamtawa?
Da gane.
Da kai mulki daga shekara ta da 1999 zuwa 2003, shekaru ya shigo shekara 8, ka dawo ka karɓa a hannunsa kuma shekara 4 a wannan lokaci. Masallatan nan da kake bayani ka tarar da su, ya tarar da su tsawon shekaru 16, babu wata ko makabarta ko wani lambu irin wannan da sunan ƙasa da ɗayanku kuka kalle shi a matsayin kadarar da za a yi wani abu da ita. Shi ne ake cewa kun yi tarayyar hange ne a nan gurin na adalcin.
Ta duk mai hankali dole ya hango wannan. Si sha shekarar ma baka faɗe su ba. Da sauran mutane waɗanda suka yi gwamna wanda masu ba musulmi ba ne, kuma ma ba jihar su ba ce, ba su kaka dubu bai haɗa su da Kano ba. Ai duk sun yi. Ai abu na ƙarshe kuma da wa'annan ɗin su Ishaya Shekarar ɗin da sauransu su ne suka yi wannan, malamai ma ba za su yi shiru ba. Dole za ka ji ana ta magana, za a ji kuma za a hana su. Ai abin da yake kawo rashin daraja da rashin mutunci a wurin shugabanni shine mutane su ja bakinsu su yi shiru, dan an baka filoti, dan an baka kaɗan da sauransu, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, ko kai wane ne, kuma 'yan siyasa ne. Duk waɗannan abubuwa abu ne wanda yake duka dama suka samu. Kuma mu muka shiru, musamman mu a siyasa mun yi shiru, domin in muka cika magana cewa za a yi siyasa ce, ko ba siyasa ba ce. Ina siyasa a cinye masallaci, masallacin Juma'a, masallacin Idi?
Jami'a ga ta can ta daula ɗin nan, ana nan ana ta gini, ana ta gine-gine, za a yi gurin sai da kayayyaki. Amma gurin da yara can ma an ce gidan sarki ɗin nan, ɗazu wani ke gaya min shi ma wai an sayar da shi wannan asibitin yara. Wanda wannan a tsakiyar cikin gari inda population jama'a suke zaune, yara ba su lafiya, mace za ta tako ta lulluɓo kanta ta zo ta shiga. Mu baka gaba gidan ruwa inda na yi aiki nan KCWS. Ai makaranta muka mai da ita saboda nan shine dandazon cikin jama'a. Muka tafi can inda ake sai da aka yi gyare-gyaren motocin na aka yi ɗiban motocin ɗiban shara. Shi ma muka mai da shi secondary school. Muka shiga cikin gari, duk guraren da muka ga wani abu na hukuma muka mai da shi secondary, muka mai da shi primary. Saboda jama'a su yi ilimi. Wannan shi ake so jama'a su yi. Saboda a irin wannan tsari, in ba Allah ne ya toshe maka basira ba, idan kai gwamna, idan kai shugaban ƙasa, kar ka sa hannunka a ko'ina. Dan abin da ka samu Allah ya sa masa albarka, sai kai rayuwarka mai kyau. Wataƙila ma har 'ya'yanka su gaji wani abun haka kake so. Amma kana maganar gado, kai mai ka gada? Nawa ka gada daga gidanku? Har ka zo kai kake ganin cewar gado ma wani abu ne. Ka sa yara su tafi su je su inganta, shine babban gado za ka bawa al'umma. Saboda haka dukkanin wa'annan abubuwa na tunani, a lokacin na gwamna first term, duk local government ɗin suke jihar Kano bayan da mu ba da kuɗi ba an tafi an je an gyara manya, duk mun zaɓi manya-manyan masallatai na jihar Kano. Ai mu muka je muka gyara su. Ba mamaki wani ma tun nan tafi yanzu ba a sake masa fenti ko an gyara shi ba. Wannan masallacin na cikin garin nan, babban masallacin nan na gidan sarki, tun da aka gina shi ba wanda aka yi aiki na ku zo ku gani kamar wanda muka yi masa. Kuma shi ne ma kusan aiki na na ƙarshe a jihar Kano, wannan masallacin a first term ɗina. Saboda haka masallaci dole ne a matsayinka na musulmi, dole ka tafi ka je ka gyara shi, a inganta shi, a yi wane ne filinsa kuma da ka tayar. 1999 guri uku na je ran da aka rantsar da ni: makabarta, gidan ruwa, asibiti. Duk sanda na je sai in ce nan ina ne, ku duba bakin iya can gurin, duk wannan fulotan da sauransu. Saboda sauri ake yi kada wani ya zo zuba gini, wata gwamnati ta zo sai ta yi asarar biyan kuɗin gini. A ƙara wa guri. Saboda tunanin a lokacin shine ba mamaki a cikin shekara 4 nan komai ya faru, kai ma a kawo ka gun.
Ita makabarta.
Ita makabarta gidan kowa ne ai. Saboda haka shine hikiman je gurin. Ina ta tunanin mutane, ina ta tunanin mutane, ni ma na tunanin kaina. Musamman aikin da ka shiga mai haɗari. To haka kuma gidan ruwa wannan harka ta ce. Kuma banda iska da muke shaƙa ta hanci ga ta nan kyauta ko ina, muhimmanci a jikin mutum sai ruwa. Kuma dama harka ta kenan. To sai kuma asibiti. Kana tafiya a mota ana ta ti ti ti, ana ta jiniya. Komai zai iya faruwa. In baka je ka gyara ba, wa zai gyara maka? Sai a zo baka da lafiyar a rasa ma inda za ka kai ka, domin baka gyara ko ina. Wannan shi ya sa a lokacin da na kirawo kwamishin a lokacin ce ina ne inda ake da ICU, gurin da ake in mutum abu ya lalace aka buga ko haɗari ko wani abu za a kai shi. A lokacin nan fa babu.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. A lokacin nan na ce a je a kai, a je ka je ka, ina kuke so a yi, suka ce a yi Nasarawa. Muka tafi Nasarawa, na je na duba, a take na ce a je a so kaza, a so kaza, a so kaza. Aka zo aka yi fenti aka gyara. Abin da kai ci shine lokacin mu saboda mu zaci za a faɗi zaɓe ba mu gama wannan aikin ba. Amma da na bar mulki sai da na tafi na dawo na zo takwas na zo da shi yana nan inda yake, na zo dama aka ɗan gyara fentinsa aka shigar da kayayyaki, shine ICU. Wata rana da asuba da na je Murtala, wannan gurin emergency, na je da mutane duk an kawo su a ƙasa haka. A take na gaya kwamishina na ce wannan ba shine tsari ba da za a yi ɗan Kano a Kano ka je ka kawo shi ka kashi kamar an buge gafiya ka zo ka zube su a fulo. Shi ne fa muka tashi wannan ICU ɗin. Akwai ICU tana nan. Duk mutumin da ya zo yana da buƙatar iska, yana da buƙatar kaza a kula da shi. Ina nan bene a daidai a cikin wannan tsallaken mutum wannan ICU wajen emergency. To saboda haka wa'annan gurare guda uku suna da muhimmanci a gurin gwamna mai hankali. To kuma ka je ka ɗauki wajen makabartar da ka za ka ƙara Tunda dai ba za a daina mutuwa ba, kamar yadda ba za a daina haihuwa ba. Kuma kai sanda ma za a kai ka ma baka ma san watakila ba kai ma za a je a kai ka gurin. In ka je gurin za ka je ka tarar da mutane wanda aka binne daga ciki a inda nake na je din har da Mamu Alhaji Muhammadu Abubakar. Saboda haka dole wa'annan abubuwa guda muhimmai dole sai ka tsaya, ba magana ake na ka je ka sayar ko ka je ka yi kaza ba. A'a, shi shugaba ana so ya zamanto ina da hangen nesa. Kuma akwai tsari na ka so al'umma, kana son su. To wannan soyayya ita ce Allah zai ta buɗe maka hikima da dabara. Shi ne za ka yi ta ganin me ya dame su, me ya kamata a yi. Da yawa programs ɗin da muka yi da farko, shekarar term ɗin farko da kuma kashi na biyu. Dama da muka ci zaɓe za mu samu masana duk su zauna. Ku zo, ku zo, ku zo, masu aikin hanyoyi ku yi, masu aikin gidaje ku yi, masu asibitoci, kowanne masana su ba mu shawara. Ina son gaya maka da muka gama shekara 2, na kirawo Muhammad PPS. Na ce je ka ɗauko min littafin nan, littattafan nan ku kawo su. Ku je ku rubuta duk abin da muka yi da abubuwan da ba mu yi ba. Ina gaya ma ɗan abin da ba mu yi ba a shekara 2, duk abin da muka rubuto.
Daga cikin manufofi.
Daga cikin manufofin da masana suka ba mu dama. Duk mun gama su. To waɗansu abubuwan sai ana tafiya ne soyayya za ta taso. Kamar nake ba da labarin masu haihuwa. Matata ta je ta tarar da shi kenan mai ɗaki na an je wata tana ta kakari tana ta kuka. Breech ne, yaron ya juya. Ya mutumin ya je, ya je, ya je zai zama kuɗi sai ya dawo ba kuɗi. Har yaron mai jaririn ya mutu. Akan kuɗin da bai cika cokali ba a gurin gwamnati. Wanda waɗansu da yawa suke haɗa miliyan ɗin haka su kwashe. Ba abin da za ka yi da kuɗi. Kuɗi kuma na 'yan kasuwa ne. Kuma yanzu shi kansa wannan zaɓe da ake duk Najeriya ba wani wanda yake da kuɗin cin zaɓe. Har da ma masu ƙaryar kuɗin. Ba su da shi. Ai abin da ake yi shine ko dai ka tara kuɗin kai ka zaci za ka iya. Amma ta hanyar tara kuɗin kuma sai ka je ka ci dafi. Sai ka zo ka yi da na sani. Duk abin ka ma a ƙwace ma a ƙyale ka. Amma abu ya lalace. Sai mu da muke inganta rayuwar al'umma. Investment ɗin nan da ake yi, ka duba 'yan scholars ɗin nan. Yanzu ɗin nan mun ɗauki wajen 100 mun kai su za su tafi su yi mana aiki na jama'iyya. Wanda kuma ko biliyan nawa ka za ka yi, watakila nema za ka yi mutane su zo su yi maka. Za su je za su yi, ba za su yi da zuciya ɗaya ba. Domin wannan kuɗin da ka ba su ne a zuciyarsu. Da wa'anda muka ba ayyuka, wani yana nan bai taɓa sanin ma shi ya ɗauka ma mun san bai zaɓe mu ba. Wani ya ma bai zaɓen ba kwata-kwata. Waɗansu ko mu muka zaɓa amma suna da kawaici sun koma aje ɗaya. Duk wannan mutanen za mu ce ku kira su, ku kira su, ku kira su. Suna nan a cikin garin nan, suna nan a ƙasar nan. Akwai wani mutum da ya bugo min waya daga America. Ya ce yana America. Amma zai ƙoƙari ya zo. Ka sani? Na ce ban san ka ba. Ya ce ba za ka san ni ba. Me ya faru? Ya ce ai Tony da kuka yi NDDC da shi. Yanzu shi ya mutu shi Tony. 'Yan Bayelsa ne. Ya ce ai duk da muke zuwa mu biyu kake ganin mu in ka tuna. Na ce ku biyu ne shi amma ni ina bayansa, amma mutumin kirki ne, duk abin da ka ba mu tare muka raba. Shi yana samu a ciki. Saboda haka yanda nake ba da ayyuka da yanda aka yi, ba ruwansu da zuwa wani treasury, zuwa wani abin sun aiki, an je an duba injiniyoyi sun yi kaza, ya ce muna zaune kawai sai mu ji alert. Ya ce to wannan aikin ya kamata, wannan tsarin ya kamata. Shi saboda haka ni na ba da kaina, na ba da rayuwa ta, yanzu zan gama abin da nake na tun da shekara ta kaza America, yanzu zan dawo. To irin waɗannan yanzu a nan garin waɗanda suka amfana ko daga ilimi tun daga ma waɗansu ma jiya nan wani ya zo yake gaya musu ya ci, ya samu uniform, ya ci abinci, ya yi kaza, ya yi kaza, labari duk mai daɗi.
Waɗancan dai matasa.
Wannan matasan shi ya kawo mini, Kaga wannan guda uku ne.
na 1999.
Shi kawai wannan an ci da Ta tsotsan nan da uniform.
Ta tsotse.
Kaga irin wannan, kaga sunan sa nan ma ba sai ka faɗa ba.
To Excellency, ya zuwa yanzu lokaci zai yi da za a yi fito gaba da gaba tunkar babban zaɓe na ƙasa idan Allah ya sa muna raye Allah kai lokaci. A baya ka kira su ma lako-lako. To kalli zubin waɗanda a yanzu suke ta fafutuka, waɗanda kuma daga ciki ne ɗaya zai fito.
Auno da ɓangaren PDP da APC da kuma NNPP ta zo ta tsaya kyam, ya kake tsammanin karan zai kasance?
Ta yi karo tsakanin dutse ne da kwan kaza.
Kwan kaza.
Kwan kaza.
Su waye kwan kaza?
Su ne. Kuma faɗan ai ba da ni za a yi ba. Ai ba da ni za a yi, da jama'a za su yi. Ai faɗan da jama'a ne waɗanda aka yi wa ba daidai ba. Ko na ja baki na haka na yi shiru, na je na ki zuwa lecture.
Kamfe.
Campaign. Ai mutane sun san wane ne wannan, wane ne, tunda ba za su je su ɗauko wani daga ƙauyenmu wanda za a zo ana cewa wannan shi ne ba. Ko ba abu mai wahala a siyasa kamar ɗan takara. Kafin ka zama ɗan takara, musamman a wannan level da muke magana, kai har kansila, wasu suna samu ne domin babu wanda ya fi su, kuma dole sai an sa. Shi sa saboda suke samu. Amma kafin idan ka je kai abin da bature yake cewa checklist, shekara sanawa ta yi daidai, iliminsa ya yi daidai ko bai daidai ba, lafiyarsa ta yi daidai ko bai daidai ba, da sauran abubuwa da muka sani babu iyaka, idan ka sa 100, mafiya yawa Ma'auni ba za su ci komai ba.
Ma'auni dai haka.
Amma dole sai APC ta tsayar, dole sai PDP ta tsayar. Ita ce maganar. Saboda haka in kana so ka zama ɗan takara, sai ka zama daban. Kuma wannan ita ce mai wahala.
Daban kamar ga Excellency.
Yawwa, ai kaga dukkaninmu nan mutane ne ko?
Haka, Excellency.
Yawwa, muna da abu ɗaya: duk wanda ka tashi kamara, ka san zai ji zafi ko baka sani?
Eh, zai ji zafi, Excellency.
Duk wanda ka ɗauka ka yanka, ko da reza ne mai kaifi, kaga jini zai fito.
Eh, jini zai fito. Haka.
Duk wannan shi ka kulle shi kwana 7 a kulle ba abinci, ka san zai ji yunwa ko ba zai ji ba?
Zai ji yunwa, Excellency.
To sai kai ta faɗa, kai ta faɗa, duk da ya muke duka mutane ne. Amma kuma akwai abubuwa waɗanda suke kai sai ka zama daban. Wannan daban ɗin ce sai za ta baka girma kuma za ta bambanta ka. Idan baka zama daban ba, aka shigo nan ɗakin ko kuma inda muke tafiya, me yasa za a ce wannan shine Madugu? Ai wannan daban ɗin ne, kowa yana so a ce da shi Madugu ko ba so, ko a ce da kai jagora, ko ka faɗa magana a yarda, ko ka ce a je a yi kaza, a je a yi. To in ka zama daidai da kowa, kai ce kai mutum ne, abin da kake so ko mutane suke so da daidai da ba daidai ba za ka tafi kai kamar inda kowa yake. To ka shiga matsala. Ba kuma wanda zai ce da ka bambanta. Ai bambanci, wannan bambancin shine mutum zai zo, kana cewa da shi ya tsaya, ina durƙusawa, kana cewa i zauna can, ina tsayawa, kana cewa i je i kaza, har mutum zai tafi yan kuɗinsa ba su kai sun kawo ba, ya tafi ya je bugo poster, ya bugo sticker, ya bugo banner da sauransu, ya je kawo maka. Saboda kai daban kake. Saboda akwai abubuwan da waɗansu suke yi kai ba ka yi, akwai kuma abin da kake yi wasu ba sa yi. Waɗannan su ne bambancin. To mafi yawan mutane suna so su yi ta bature, they want to eat their cake and have it. Suna son girman, amma ko ba za su yi wannan abin da za su bambanta.
Adalcin mulkin nan, Excellency, ko za mu ɗan ƙara waiwayarsa? Ya adalcin kenan zai kasance a gabar da aka samu dama a kalli wani yanayi wala Allah da za a ce kaza an gina shi ba bisa daidai ba, ko an yi mu'amala ta gwamnati da ake da zargi a cikin ta maƙudai? Ya adalci zai kasance a haka?
To adalci, na gane maganar ka. Adalci dai shine a tabbatar da kaga adalci.
Yes, sir.
Idan ka je ka kama armed robber da laifi, kaga akwai adalci da za ka yi masa. Adalci shine mai shari'a ta ce. Ba za ka yi akan hanya ba a ce ka mare shi ba, ka mare shi. Shi kenan abu a je a yi shari'a, a yi shari'a, kai har ƙarshe an tabbatar da hukunci, shi kina ɗauki hukunci. Wannan shine adalci. Amma idan ka sake shi, kaga shi ka daɗaɗa masa, kaga wannan ko ba adalci ba. Saboda wannan abin da ya je yin ai wani cutar. Saboda haka shi adalci daban, wanda kuma shi ya kamata duka jama'a su yi. In kai wa mutane adalci, Kai me aka yi ma, kai me ya faru, kowa ya faɗa. Alƙali da kai sai ka duba bisa ga fahimtar ka da doka ta ƙasa ka ce a yi ga hukunci. Saboda haka wannan tafiya dama babban tambarinta shine adalci. Babban tambarinta shine tausayawa al'umma mabukata. Babban tambarinta shine ilimi. Kowa ya ilmanta. Ba zan ce wa 'ya'yana ko 'ya'yanka ko 'ya'yan wannan 'yan jaridar su suka fi ƙwaƙwalwa ba. Ga su nan yaran da duk muke tura waɗansu ƙauyawa za su cikin birni ɗin nan. Ga su nan dai yanzu ka gan sai ga yaro ɗan gangan ya ce ya professor. Sai ga yaro ka raina shi zai maka ba shi shine head of department a jami'a kaza. Ka raina mutum sai ka ji ai shine kaza, yana na can ma'aikatar Aliko Dangote suna ta buga kaza. To haka ake so. Kuma arzikinsu bai taɓa nawa ba. In fact inganta nawa yake, inganta na duk mai hankali yake. Wannan ƙasar in ba an dasa taurari a gidaje, a unguwanni, a local government da waye, mutane za su fito su haskaka su ma su kishi da abin da muke nuna musu tun kafin su tafi. Kar ku dawo ku yi watsi da wannan abin da muke yi. Ko muka yi sa'a kusan 100% sai ɗan abin da ba a rasa ba duka sun gane. Wannan siyasar mafiya yawansu 'yan kaɗan ne. Ka san ba za a rasa a kowane tsari da za ka ce wannan mai ƙyanƙyashewa ne kuma wannan bargurgu ba. Ana samun su. Amma su ma ina son ka gaya musu in ka gansu. Ƙarya fi da take bata. Duk wannan shiga wannan tsarin sai ka zama daga wani ka samu gwamnati burr, ka zama kaza, ka zama kaza. Mutanen ka suna kallon ka. Sai wata rana wata buƙatar ka ta biyo ta fito, ka rinka ganin mutane suna zazzagewa suna barin ka kamar yadda ake barin gwamnatin jihar Kano.
Ana zazzagewa, Excellency. Zazzagewa suke yanzu?
Ba kan suna ta nan ma ka buɗe sai ka ga wasu ai suna nan suna jiran.
Nan Yanzu Ana jiran ka fito.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske za su zo. Ai da kaji Bahaushe yana cewa ƙarya huɗu take ba ta yaya. Ai magana kenan. Dai wannan ana maganar ai gwamnati ce, ai gwamnati ce. Mun san ba gwamnati ba ce. Ita kujerar tana nan, amma mai kanta wanda yake kai ina da matuƙar muhimmanci. In ka zauna a kanta kai abin da ya dace sosai, kujerar ma ta samu daraja.
Ko dai kalamanka ne na baya suke ko kuma suka ɗauko hanyar tabbatuwa? Idan baka manta ba, jim kaɗan da aka gama inconclusive, ka ce sai wanda ya karɓi wannan gwamnati ya da nasarar karɓarta.
To, ai ba zo ba.
Abin da ya zo?
Ba ma zo ba tukuna. Ai ba zo ba.
Har yanzu?
Har yanzu ba zo.
Excellency, da ka dawo daga wannan zuwan da kai da ka shigo garin nan, akan hanya 'yan kasuwa sun tarbe ka. Sabon gari ne, dukkanin ɓangaren da ka biyo hotuna sun nuna ana ta tarbaka kamar yadda ake tarba irin lokacin sallah. Ban sani ko Excellency ya samu kafar ce da su ma dalli da irin wannan ƙaunar da suke nuna maka.
Ai kullum baka ji na yi godiya ba mutanen Kano da mutanen, ai abubuwan sun fi soyayya ta wuce ka ware abu ɗaya. Amma tun da ka fito da wannan, ina godiya jama'ar jihar Kano. Kuma ka ce 'yan kasuwa, ba 'yan kasuwa ne kaɗai ba. Waɗansu fa muna bin hagu, su suna biyo dama. Sun gufa jafa motocinsu ba duk sun hau wannan tudu. Wani ma motarsa ya hau ke waɗansu motocin suke hawa suna ɗaga. Saboda wannan ba za ka ce 'yan kasuwa ba ne, maybe 'yan kasuwa ne, maybe ma'aikatan gwamnati ne da suke fama da wahala, maybe 'yan siyasa ne, maybe waɗansu mutane ne. Amma gaskiya jiya na yi
Ta'ajibi.
matuƙar wato mamaki zan ce ta wani ɓangaren da yadda mutane suka fito suka nuna soyayya. Sanda aka taho sai da aka zo aka wuce hanya da za mu shigo wannan ta wajen Air Force ɗin nan. Ina duba waya. Shi nake cewa da wadda na, ta ina za ku kai mu na? Sai shi wallahi su ma ya ga sun tafi.
Ah, bi kawai.
Saboda ni na sa taro nan ƙarfe 4, kuma wajen ƙarfe 4 muka sauka. Saboda haka sai na rinka ganin mutane ana wani dandazo ana taho. Aka iya cewa kamar inda aka saba, amma wannan ma ya fi inda aka saba. Muka taho tun daga fitowa daga gate ta airport ɗin nan, mutane hagu da dama, hagu da dama. Ina ta ƙoƙarin mu taho nan, amma mutane wani gurin bai fi mita 20 ba, sai matasa su tara mota. Sai an fito. Sai na kamar dai in ga abin a ƙyale nan ɗan ma tafiya mana. Sai na duba hagu sai in gano mutane wasu a hanyoyi a ƙasa, wasu a kan bango, wasu a wannan guri an cunkushe.
Wasu ko tun daga airport ɗin da ma a ƙasa ba suka tafi. To kaga irin wannan soyayya kuɗi ba za su saye ta. Ko biliyan nawa ka ba mutane sun sai ma wannan. Saboda daga inda ma suke girgiza shauƙi za ka ga da bambanci. Duk wanda ka ba kuɗi yanzu kamar nan taro da aka yi, ko vice president ya zo ko waye, sai ga yaro ya tafi ba fara'ayinsa ba ne, amma an cusa shi a cikin bala'in talauci, ko 500 ko naira 1000 ko nawa suke ba su ba sani ba, amma dai na san kuɗi suke ba su. Ko a ɗebo irin yan karota nan da muka ɗauka, ko a ɗauko irin ɗan mutane waɗanda suke haka abin nan a ba su kuɗi. To duk wannan abu ne wanda yake darasi.
Ta Excellency, kamar da kai magana soyayya, a yanzu haka nan na ƙasashe daban-daban a faɗin duniya, ƙasashe 25 sun kafa sun tsare suna kallo. Mun ɗaukuro kaɗan daga cikin sakonnin da muka samu. Akwai Umar Abdullahi daga ya ce muna kallon ku daga ƙasar Sudan, shi daga Sudan yake. Ya ce godiya zai yi da irin himmar da kake da ita wajen bunƙasa ilimin yara da kake aiki a cikin ƙasashen ƙetare. Akwai Abdul Musa ya ce salam, ina sauraron ku ne daga ƙasar Libya, ina fatan alkhairi. Akwai Abba Aminu Ɗaiba ya ce gaskiya ina son a hakika kai mana ƙarin haske dangane da dalilanka ko kuma yin magurguje yadda kake ji, ya kake ji idan kaga ka tura ɗaliban nan ƙasashen ƙetare kuma kaga sun dawo lafiya.
To kaga babban abin jin daɗin wannan da suke magana duka da Sudan ɗin da Libya ba wanda ya ce mun tura shi karatu. Kuma shi ya sa wannan tura yaran makaranta amma ɓangaren siyasa mu a gurin mai yake da alheri. Yanzu akwai captain wani wanda muka tura cikin ɗarin nan. Kwanan nan ya kawo mana bai fi kwana 3 waɗansu 'yan Niger Delta. Saboda ɗaya daga cikin 'yan Niger Delta ɗin a wannan tsari na 'Yar'adua sun kai shi wannan ƙasa ta Jordan. Saboda haka suka yi abokantaka duk suka ba su labarukan tarihin abin da ya kawo su gurin. Shi kuma wannan shi ya ɗauka ya tafi wannan Niger Delta. Ya kawo mana manya-manyan mutane waɗanda yanzu suke goyon bayan da kuɗi ba za su je su musu ba. Yanzu wa'annan ɗin ka tambaye su, in dai sun daɗe sun san waɗansu 'yan jihar Kano da muka je muka kai su. Duk wannan makarantu da muka je muka kai su, misali na ita Sudan, duka mun je makarantunsu. Waɗansu medicine ne, wato likitanci, wasu engineering, wasu abubuwa ga su nan da yawa, wanda duka sun yi sun kammala lafiya. To tambayarsa na ya nake ji, ai ya san akwai farin ciki. Ina so in kwatanta masa farin ciki. To farin cikin shine dukkaninsu farin cikinsu kai ta tarawa na ɗaya, na biyu, na 1,000, 3,000, dubu kaza da duk muka kai. To ka tara wannan farin cikin ni na kenan.
Excellency, muna godiya. Lokacin da aka ɗeba wannan shiri yayi, ban sani ko kana sako cikin ɗan dakika kaɗan haka na ban kwana.
To saƙon dai shine na godiya da farin ciki da addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Da kira ga jama'a na su je su yi rijista da jam'iyyar NNPP. Da kira a gare su mafi mahimmanci ma su tafi su je da su INEC. Yanzu ana yi zuwa lokaci kaɗan za a rufe. Kar ka zauna ka ce kai ba za ka yi ba, kuma kana goyon bayan Kwankwaso kuma baka bayan Kwankwaso. Ka je ka yi rijista. Yanzu wannan rijista da aka fara 'yan ƙanana daidai da bayan sa ɗin nan local government 8 ta fi jihar Kano.
A yanzu.
A yanzu mutanenmu sun ƙi su motsa. Ya kamata su motsa, kuma musamman kuma masu hali su yi yadda za su yi su wa'anda suke matasa, yadda abin da yake ya shafi yanar gizo da abin da za a yi da magana da INEC da inda za a shirya. Ina kira ga jama'a su yi mana adalci, su yi wa kansu adalci, su tsaya su jajirce. Duk wani ɗan Kano da ma wanda ba ɗan Kano ba, ɗan Najeriya, ya tafi ya je ya rijista ko ba ka da niyyar ka zaɓi Rabi'u Kwankwaso. Saboda watakila kafin zaɓen wata 9 nan ka ji wata magana mai daɗi, in aka rufe ba wani abin da za ka yi mana. Kuma wannan tsarin shine na canji, kuma shine 'yan siyasa suke so, kuma 'yan siyasa suke tsoro. Wa'anda suka yi daidai za su ga daidai, wa'anda ba su yi daidai ba jama'a za su yi musu hukunci. Saboda haka wa'annan abubuwa guda biyu da kuma wa'anda suke da sha'awar takara musamman a waɗansu jihohi, Wa'anda suke a wannan ƙasa da an buɗe duka fom ɗin NNPP har yanzu ana sayarwa, su je su saya su yi takara. Saboda ita takara muhimmancinta ita ce duk wanda ike yin takarar state assembly to yana yi wa kowa da kowa ne, da sanata da House of Reps da gwamna har da shugaban ƙasa. Hakan kana House of Reps, hakan in kana senate. Kuma na son jawo hankalin jama'a, musamman wanda ba su da lokacin hangen nesa. Wannan jama'iyyar ita ce 2023, ita ake yayi. Da yawa mutane sun tafi suna takara, mutum biyar, mutum shida, mutum bakwai, kai ka san ba za a baka ba, amma sai mutum ya ce a bari sai gaba ta zo. Wace gaba? Tun aka karya gaba, babu wannan zancen gaba.
An karya.
Ka zo ka shigo kai tsarin da yake za ka taimaka wa jama'a, kuma kai ma farin jini, ka samu daraja a gurin mutanen. Domin duk wani mutum wanda zai tafi ce yana son yin PDP, duk wani mutum zai ce yana son yin APC, in ka tambaye shi me yasa, me suka yi ma, saboda haka ba ta kasance muna da hankali ai ko.
Akan dalilai.
Duk wani mutum, ba profesa ba ko janar ko waye, duk wanda ko sarki, duk waɗansu mutane fa da kake wanda suke ƙasar nan, waɗannan mutanen in aka yi zaɓe kowa koma ƙarƙashin su zai. Ka san mutum ba daidai yake ba, ka san mutum ba shi da gaskiya, ka san mutum ba zai iya ba, ka san mutum ba shi da ƙaunar jama'a, sai kuma ka zo ka ce a'a, kai kana so ka bi shi. To wannan dai haske kullum daɗa fitowa yake yi, alhamdulillahi. Kamar inda ka faɗa, abubuwan da suka faru a Kano daga jiya da na zo zuwa yanzun nan kusan kimanin awa 24 kenan. To ba ma a jihar Kano ba, NNPP ta samu daraja a Najeriya gabaki ɗaya. Kuma dama darajar jama'ar jihar Kano ce, ba wai darajar wai shi Rabi'u Kwankwaso ba. Ni ma darajar tawa ai zuƙarta nake yi daga wurin jama'ar jihar Kano. Wannan daraja da ta na zuƙa ta shiga jikina, shi sa ba ƙasar Yarbawa ko Inyamur ko Cakir, kowace ƙabila yanzu ba wanda zai iya faɗan Kwankwaso daidai da wanda ba zai iya faɗa ba, duk sun san Kwankwaso.
Muna godiya, Excellency. Misalo a kundin da hirar ta kaya tsakaninmu da Excellency, kuma yana Allah Allah mu bashi dama da kamar yadda ya faɗa akwai wasu baki da yake tsammanin yan gwamnati ne da suke jiran su shigo wannan jam'iyya ta NNPP. A madadin dukkan abokan.